Yawa a cikinsu. To ta nan sai ka fahimci ashe fifikon al'ummar annabi akan sauran al'ummatai kawai saboda annabi ne. Allah ya fifita al'ummar manzan Allah saboda akwai annabi a ciki. Idan tsayin rai ne sun fi mu a can, sai mutum shekara ɗaruruwa da shekara dubu ma, kawai saboda mu muna cikin al'ummar annabi, mu mun fifice su. Yawwa, ka san Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana yi saboda annabi. Allah yana yi saboda annabi. Shine kaga ya tabbata a cikin hadisi, hadisi sahihi, shugaba yake cewa inna Allaha tajawaza li al'ummati alhada'a. Ubangiji ya yi wa al'umma ta rangwame li saboda ni, ko kuma Ubangiji ya yi rangwame ga al'ummata akan abin da duk nafsinsu take musu wasi. Wannan ma hadisin Buhari ne. Li Kaslani ya ce ai mafi'ulin li ajalihi ne, saboda annabi Allah ya haka, saboda annabi Allah ya haka. Da kuma can wato lokacin da aka yi Hunaini, kaga da aka wato da aka da aka wato da bacin an samu ganimar Hunainu, daga baya su Hawazina sun zo sun nemi afuwa gurin shugaba sallallahu alaihi wasallama. Wato kaga wato abinda shugaba yake gaya musu, yake gaya wa sahabbansa, kaga sai yadda ya zo cikin Sahihin Bukhari, kaga cewa ya ce alam ajidukum dullalan, ban same ku batattu ba ne, fahada kuma lahu bi, Allah ya shiryatar da ku saboda ni, saboda annaba Allah ya shiryatar da mu. Wa alatan, na same ku alatan bakku da komai, fa agana kuma lahu bi, saboda ni Allah ya yi muku arziki ya wadata ku. Wa mutafarriqina, na same ku kanku ya rarrabu, fa allafa kuma Allahu bi, Ubangiji ya tattara ku saboda ni. To shi sa kuma haka kuma zaka ga hatta su ma al'ummar, ko in ce sahabban manzon Allah, suna yin aiki saboda annabi. Ai Allah ya faɗa Allahu wa rasuluhu a haƙu an yurduhu. Allah da manzon Allah shi ya fi cancanta a nemi yardarsa, a nemi yardar Allah da annabi. Shi yasa ya zo cikin Sahihul Bukhari, kaga sai da Aisha take cewa kanan nasu ya taharrauna bi hadayahum ayyama Aishata yabtaguna bi zalika mardata Rasulullahi. Sahabbai suna kirdadan kawo hadiya in shugaba yana ɗakin sai da Aisha, dan me? Yabtaguna bi zalika mardata Rasulullahi, suna yi ne dan neman yardar annabi. Kaga yi saboda annabi kenan, shine neman yardar tasa. Kuma can a Hunainu da su Hawazin suka zo suka nemi suka yi afuwa, suna neman a dawo musu daga nimarsu, da mazala ya tara sahabbansa ya gaya musu, me sahabbai suka ce? Cewa suka ce ɗayyabna zalika li rasulillahi lahum, mun halatta musu li rasulillahi saboda annabi. Saboda ka sahabbai suna yi saboda annabi. Jama'a ba su gane ba, yi saboda annabi shine hakikanin yi saboda Allah. Manzo Allah ba shine halifan Allah ba? Duk wani lamarin Allah, in Allah zai mahaɗa ba da halitta, ba da manzo Allah yake magana ba? Kuma ba Allah ba shi ya faɗa wanda ya ba annabi cewa ya ba Allah ba? To ai kuma da aka yi cappa da manzon Allah, Allah ba cewa ya ce an yi cappa da shi ba? To yi saboda annabi yi shine yi saboda Allah. Ga sahabbai suna yi saboda annabi. To da ga malam, ko me za ka yi saboda annabi shine yi saboda Allah. To ina za ka iya saduwa ga Allah in ba ta wajen manzon Allah ba? Ai shine ƙofar Allah. Shau yana cewa fa Ahmadu babullahi wal qasdu nahwu. Manzon Allah shine ƙofar Allah, manufa zuwa wajen annabi, nan ne an tafi gurin Allah. In aka fuskanci manzon Allah, to nan ne hakikar fuskantar wajen Allah sallallahu alaihi wasallama. To don haka wannan fifiko na al'ummar annabi sun samu ne saboda annabi.